Talauci ta fi kusa da aljanna fiye da wadata. Tare da cewa fa wadata ana iya ke ta a shiga aljanna, amma hatsarin shine wadata kuma takan mantar da mutane da yawa Allah. Shi yasa ya zama in aka wadata 100, to sai an yi sa a samu biyar ko 10 da ke iya wa addini hidima da wadatar tasu. Wadata ta fi kusa da sabon Allah, don tana buɗe mutum ƙofofin yalwa ne, kusan duk abin da ake fama shi ya fi ƙarfinsa. To wadata tana kai mutum aljanna, amma kuma shaidan bai cika barin mutane su yi aiki da itan ba. Zai buɗe musu ƙofofin sabon Allah ne, sai su fada ciki su manta da kuma taimakon da Allah yake cewa ayi wa bayinsa. Talauci kuma tana tunatar da mutum Allah. Ko da ku bai da abin da zai yi wa addini hidima ko al'umma hidima, wannan talaucin tana tunatar da mutum Allah. Wa ma'a zalika akwai nassosi da dama da athar na magabata da ke nuna neman tsarin Allah subhanahu wataala daga wannan. Kaman Ali ibn Abi Talib yana cewa law kana al-faqru hayyan laqataltuhu. Yace talauci da halitta ce kamar yadda zaki yake halitta, ya ce da na kashe tuntunin an huta. Yana cewa kada al-faqru ay yakuna kufran. Talauci ya kusa ya kai mutum gab da kafirci. Wannan duk maganganu sun tabbata daga bakin Ali ibn Abi Talib radiyallahu an. Akwai mutumin da yake so ya tafi Madina ya koyi hadisi wajen Imam Malik. Shekaru yayi yana neman kuɗi don yayi tafiyan, ya gagara. Lokacin da ya samu kuɗin ya zo garin Madina, sai samu Imam Malik ya rasu. Yana zuwa ma ana cikin kwanakin jimamin rasuwarsa, sai yake cewa la'anallahu faqran laulahu la adraktu malikan. Ya ce Allah ya la'anci talauci, ba dan talauci ba da ya gamu da Imam Malik tuntunin. Rashin wadata hana shi zuwa, sai yanzu ya samu kuma ya zo ya samu ya rasu. So ala ayyi halin, wadata da talauci duka bayin Allah ne. Idan kana roƙon Allah aljanna, akwai mutumin da wadata za ta kai shi aljanna, akwai wanda wadata za ta kai shi wuta, akwai wanda talauci zai kai shi aljanna, talauci zai kai shi wuta, duka jarrabawa ne. To idan kana roƙon Allah aljanna, ya san wanne ne zai ɗora maka ya kai ka aljanna. Shi yasa duk hukuncin Allah, musulmi na kware baya kalubalantar hukuncin Allah. Duk abin da Allah ya hukunta mana a rayuwa, mai daɗi ko marar daɗi, sai mu gode wa Allah a kai. Wannan kuma bai hana idan aka yi ka babu ka zauna, bai hana ka ka tashi ka nema.